Sabon umarni daga kotu. Har yanzu dai tsuguni bata kare ba game da abin da ya shafi dambaruwar rikicin masarautar jihar Kano. Yanzu yanzu nan an samu wani umarni daga kotu da yake kara tabbatar da cewa an ba da umarni daga wata kotu da ke birnin tarayya kan cewa a fitar da Sunusi daga fadan sarkin Kano. A inda wata kotu kuma ta wato jiha ta hana fitar da Sarki Sunusi daga wato ainihin fadarsa. Wanda dai daga ƙarshe dai an hana jami'an tsaro sanya baki akan sha'anin dambarwan masarautar jihar Kano, a inda aka buƙaci su ja baki su shiru. Su dai jami'an tsaro dai sun shiga tsakani ne, a inda kowanne ya ja daga da umarnin da ake masa tsakanin jami'an tsaro da suke musamman wato ainihin gwamnatin tarayya, ɓangaren gwamnatin tarayya, a inda suka yi kaka gida a jihar Kano domin ganin an tabbatar da an bi umarnin gwamnatin tarayya wajen fitar da Sarki Sunusi daga fadarsa, tare da tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarki. A inda wannan lamari dai wanda ake tsammanin ya zo ƙarshe dai, har yanzu dai akwai sauran ƙura a ƙarƙashin ƙasa. Bari bakku da wannan jawabi daga DCL Hausa domin ku ji cikakken jawabi dangane da fitar da Sarki Sunusi.
Wanda shi mai martaba Sarki Malam Sunusi Lamido Sunusi da kuma Alhaji Yusuf Nabahani Cigari da Alhaji Ibrahim Sarki Abdullahi da Alhaji Mansur Muktar Adnan da kuma Alhaji Bello Tuta su ne suka shigar da wannan ƙara, yadda suke ƙarar shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da Inspector General of Police na ƙasa da kuma Director na State Security Service da Chief of Defense Staff da kuma Alhaji Aminu Ado Bayero.
Yanzu ita wannan sabuwar doka, idan a cikin jawabin da kai kana so ka ce kenan an ita kotu a wannan sabon umarni da ta ba da ta dakatar da 'yan sanda daga tsoma baki kenan da game da harkokin masarautar Kano.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Baba Jibo Ibrahim sunana, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Wani ƙarin haske za ka yi mana game da sabuwar court order, wato umarnin kotu kenan da ya fita ba da jima wannan ba?
Eh to, gaskiya ne, ba shakka a wannan rana ta Talata akwai wannan umarni da babbar kotun jihar Kano da take zamanta a harabar Miller Road ta sake fiddawa, wanda shi mai martaba Sarki Malam Sunusi Lamido Sunusi da kuma Alhaji Yusuf Nabahani Cigari da Alhaji Ibrahim Sarki Abdullahi da Alhaji Mansur Muktar Adnan da kuma Alhaji Bello Tuta su ne suka shigar da wannan ƙara, yadda suke ƙarar shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da Inspector General of Police na ƙasa da kuma Director na State Security Service da Chief of Defense Staff da kuma Alhaji Aminu Ado Bayero. Waɗannan su ne waɗanda ake ƙara. Kuma bayan kotu ta yi duba da ƙudurin da ake gabatar tun ranar 28 ga watan 5 tare da kuma rakiyar shaidun nuni, ita wannan kotu sai ta bayar da waɗansu umarni kusan guda huɗu. Na farko, ta ba da umarni na wucin gadi na a dakatar da duk waɗanda wato ake ko kuma aka ambata a sama da makarrabansu ko kuma wakilansu daga tsoratarwa ko kuma gayyata ko kamu ko afkawa cikin gidan rumfa ko kuma gidajensu waɗannan masu ƙara da kuma niyyar keta 'yancinsu na da doka ta ba su, har zuwa lokacin da za a saurari gundarin ƙudirin sanarwa da yake gaban ita wannan kotu. Sannan na biyu, sai kotun ta sake ba da wani umarni na wucin gadi da dakatar da waɗanda ake ƙara daga yunkurin ɗauka ko kuma ɗaukawa ko kuma afkawa, wato ko kuma ɗauke sandar mulki ko ƙwacewa na tagwayen masu ko kuma hular sarki ta gidan dabo ko takalmin jimina, har kotu sai ta saurari gundarin kudirin sanarwa da yake gaban ita wannan kotu. Haka kuma a umarni na uku, kotun sai ta sake bayar da wani umarni na wucin gadi dai na a kange waɗanda aka yi ƙara daga ɗaukar wani mataki da yake da alaƙa da ita wannan ƙara daga su waɗanda aka yi ƙara kenan, ko kuma tsayawa a matsayin wato status quo na dakatar da wato ɗaukar wani mataki har sai an saurari gundarin ƙudurin sanarwa da yake gaban wannan kotu. So daga ƙarshe kuma sai kotun ta sake wani umarni na wacin gadi akan su waɗanda aka yi ƙara da kada su sake shiga cikin wato wani kasafi ko kuma sha'ani na masu ƙara a matsayin wato shi sarkin Kano a Sunusi Lamido Sunusi, har sai an saurari gundarin ƙudurin sanarwa wanda yake gaban wannan kotu. Wanda ƙarshe sai shi kuma wannan gundarin ƙuduri na sanarwa a kotun ta saka za a saurare shi ne a ranar 13 ga watan 6 na wannan shekarar da muke ciki. Wannan shine umarnin da aka bayar a halin yanzu.
Waɗansu da suke ba da fasara, musamman masana harkokin shari'a, da suke ganin cewa duk inda za a je a dawo, wancan umarnin na babbar kotun tarayya shi ya kamata a ce an fara mutuntawa kafin waɗannan umarni daban-daban da ainihin ita kotun jiha ke badawa. Wani ƙara haske za ka yi mana?
To wannan wani abu ne na dambarwar ita kanta wato yadda dokoki suke. Wannan wani abu ne wanda a shi zauren kotu ko kuma a cikin ɗakin kotu za a iya warware wannan dambarwa. Yayin da kotuna daban-daban suka ba da wani umarni, wato akan warware shi ne a cikin kotun. Saboda haka wannan wani abu ne gaskiya da ya shafi sha'anin shari'a, kuma kamar yadda ka faɗa su kansu masana shari'a wato kowa ya faɗi irin nasa biyu ɗin, amma wannan duk wani abu ne da aka yi shi na kafafen yaɗa labarai wanda kuma ba a nan ne ake warware irin waɗannan matsaloli ba, akan warware su ne a gaban ita ɗakin kotun.
Yanzu ita wannan sabuwar doka, idan a cikin jawabin da kai kana so ka ce kenan an ita kotu a wannan sabon umarni da ta ba da ta dakatar da 'yan sanda daga tsoma baki kenan da game da harkokin masarautar Kano?
Eh, kamar yadda yake ba wai doka ba ne, ai umarni ne kamar yadda ka faɗa, kuma wato kamar yadda ya fito a halin yanzu wato wani abu ne da duka zaka ga ita kotun ta ce na wacin gadi. Dukkanin umarnukan nan da aka badawa ba abubuwa ne na wacin gadi wanda wato fili ne wanda yake da faɗi wanda idan mutum ba yana cikin tsarin ba ba zai gane ba. A yayin da wani yake ga an tauye masa haƙƙi ko kuma za a ci zarafinsa, wato zai ruga ya je kotu wanda zai gabatar da ƙorafinsa, kuma ita kotu wato takan ba da shine ake cewa ƙudiri na gaggawa. Shine wannan wato wani nema ne da ake yi na ake cewa ex parte application. Zaka je gaban kotu ka gabatar da wannan nema, ita kuma kotu ba tare da ta fara sauraron ɗaya ɓangaren ba tukuna za ta ba da wani umarni na dakatawa a wuri ɗaya wanda har sai kuma an koma gaban kotu a warware. So kamar yadda na faɗa maka, a wannan umarni ne aka kotun ta ba da wanda kuma na wucin gadi ne, kuma ba za mu iya cewa komai ba ga dukkanin waɗannan umarurruka da aka fitar har sai kuma abin da kotu ta sake fiddawa.
Nan da wani lokaci shi wannan sabon umarnin kotu zai fara aiki?
Kamar yadda na faɗa maka ba fara wato za a saurari gundarin shi wannan ƙudiri na sanarwa a ranar 13 ga wata. Kamar wanda na faɗa kuma na jiya wanda shi kuma kotu ma ta ba da, shi kuma za a saurare shi wato ranar 14 ga wata. So shi kuma wannan da aka riga aka ba da da kotun tarayya za a saurare shi ne ranar 3 ga wata. So kaga dukkan wannan wani abu wani dambarwa ne wanda sai an je ɗakunan shari'a a wannan lokaci kuma za a warware su.
Baba Jibo, ka daɗe cikin harkar shari'ar nan, me ake sa ran fitarwa a ranar 3 ga wata a umarnin da ita ainihin babbar kotun tarayya ta ba da wanda za a saurari ƙarai a ranar 3 ga wata mai kamawa?
To ka san kamar yadda na faɗa maka, ita shari'a ba a yi mata hasashe. Wato ba a hasashe ka ce ka yi hasashe cewa abu kaza zai faru a ɗakin shari'a har sai abin da aka riga aka gabatar. Shi yasa zaka ga Bahaushe wani lokaci yakan yi karin magana yake cewa shari'a mace ce da ciki, ba a sanin abin da za ta haifa sai lokacin da ta haife shi.
To Baba Jibo Ibrahim, DW Hausa ta gode da ka ansa mata waɗannan tambayoyi.
DW Hausa Hausa Hausa.
Wannan cece kuce dangane da abin da ya shafi tsoma baki da jami'an tsaro suke a rikicin masarauta da kuma cucurindo da suka yi wajen dafifi wajen tabbatar da an baiwa Aminu Ado Bayero wato mukaminsa da aka sauke shi, ya jawo zazzafin martani daga talakawan Najeriya, a inda suka zargi gwamnatin Najeriya da yin wato ainihin ƙasa a gwiwa dangane da abin da ya shafi tsaron ƙasar, tare da ba da muhimmanci da kuma jami'an tsaro domin ganin an tabbatar da kujeran Aminu Ado Bayero, a inda aka buƙaci gwamnati kan cewa idan da ta san ya kamata da sai ta yi amfani da wannan jami'an tsaron da ta tura wato yankin Kano, ta tura su yankin Zamfara da Katsina da Maiduguri domin su kwantar da tarzoman yan kidnapping Masu garkuwa da mutane domin al'ummar musulmi su samu daman zama lafiya da aminci a jihohinsu. Shin menene ya hana gwamnatin tarayya yin irin wannan umarni ta turo jami'an tsaro masu ɗan karen yawa da kuma jami'an DSS domin tabbatar da kujerar Aminu Ado Bayero, amma suka kasa yin wato irin wannan ƙoƙarin game da abin da ya shafi jihar Zamfara, suka kuma yi burus da duk abin da yake wakana a wannan yanki? Shin gwamnatin tarayya tana da irin amsan da za ta bayar dangane da wannan tuhuma da talaka Najeriya suke mata? To ko shakka babu dai wannan ya zama aibi ne gare ta idan kuwa bata da wannan amsa. Domin kuwa ya nuna cewa tana sane da abin da yake afkuwa a yankunan Zamfara, amma bata yi wani yunkuri don ganin ta aika jami'an tsaro masu yawan gaske ba domin sun su kawo ƙarshen wannan matsala da ke yankin jihar Zamfara. Kuma ba a tura dawwammamin jami'an tsaro domin ganin in kawo ƙarshen wannan tashin tashina da ke jihar Zamfara ba. Amma aka tura jami'an tsaro yankin jihar Kano kan abin da ya shafi rikicin masarauta wanda bai ta kara ya karya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka fusata, a inda suke cewa ashe gwamnatin Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya yaƙi da kuma tura jami'an tsaro wasu jihohi domin kwantar da zoma, amma ta kasa tura yankunan jihar Zamfara. Ko shakka babu wannan gwamnati ta ji kunya.